Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, hadisi ya inganta a cikin Sunanin Nasa'i, hadisi na 2360. Lallai na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na kirda don yin azumi a ranar Alhamis da ranar Litini, wanda a wasu hadisan kuma ya nuna mana cewa dalilin azuminsa a ranar Litini shine saboda a ranar ne aka haife shi, kuma a ranar aka saukar masa da Alkur'ani. Wani wurin ya ce kuma ana kai ayyukan bayi, ana bijiro da su ga Allah Ta'ala a dukkan ranar Alhamis da ranar Litini, shi yasa yake azumi a ranar Alhamis da Litini. Dan uwana, ka sani a tsakanin kwanaki da yini ne Allah zai ɗauki rayuwarka, la'alla da safe, la'alla da rana, la'alla da dare. Ka yi ƙoƙari Allah ya ɗauki rayuwarka kana cikin ibada, musamman ta azumi, ko kuma kana mai niyya a cikin ibadar azumi, saboda ka sani azumi ita ce ibadar da take nisanta mutum daga wuta tafiyan shekara 70, kuma ita kaɗai ce ibadan da Allah ya ce dukkan aikin wani ɗan adam na ibada tasa ce, amma azumi ta wace, in ji Allah, ni kaɗai zan biya. Daga cikin abin da azumi ke koyarwa akwai haƙuri. Ƙur'ani ya faɗa mana Allah yana sakan kawo masu haƙuri ba tare da ƙididdiga ba. Wato za ka buƙaci ibada a lahira fiye da kake buƙatar numfashi da abinci a doron ƙasa. Yi ƙoƙari ka tara azumin Alhamis da Litini musamman a kowane mako domin samun wani ma'ajiya na taskacewa, wato account na musamman a wurin Allah da za ka rinka tara ayyukan da za su faranta maka rai ranar alƙiyama. Yi ƙoƙari ka tashi da azumi, daraja ne da falala matuƙar kana da iko. Assalamu alaikum wa rahmatullah.